A bari in ba ku waɗansu misalai guda biyu. Ba a auna masoyi da wannan nacin soyayya da kiran waya ɗin, da kalmomin soyayya, kira dare da rana, ba da fulawa, kalmomi masu daɗi. Duk wannan ba ma'auni ba ne na masoyi. Duk wannan ba ma'auni ba ne na masoyi. Masoyi maganan aure yake yi. Kun fahimta? Akwai wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi. In talaka salasatu rahatin mimman kana qablakum hatta awakumul mabit ko ila garin fadakaluhu. Annabi ba da labarin waɗansu mutane guda uku da suka fita, dare ya musu, suka shiga wani kogo ko wani dutse ya faɗo ya toshe kogo. To daga cikin abin da suka yi tawassuli da shi suka roƙi Allah ya buɗe musu wannan kogon. Amma ina da kun tuna wannan kisar. Shi na biyun sai ya ce, Allahumma ya Allah, innahu kanat li ibnatu ammin. Ya ce akwai wata 'yar babbana, kanat ahabbun nasi ilayya. Wannan 'yar babban nawan ita ce mafi soyuwar mutane a gona. Duk wani ɗan adam da nake so, to na fi son ta a kan shi. Kun fahimci magana? Annabi ne yake ba da wannan labari. Kun san dai ai ba ƙarya mutum yake yi ba. Innahu kanat ibnatu li ibnatu ammi. Yace akwai wata 'yar baffana, kanat ahabbun nasi ilayya, ita ce mafi soyuwar mutane a gona. Duk wani da nake so na fi sonta a kan shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa. Yace ina son wannan yarinyan sama da yadda maza suke son mata. Duk wani namiji da kaga yana son wata, ko ka taba ganin ya so wata, wannan mutumin ya ce ina son yarinyan nan sama da yadda wancan yake son wacce yake so. Jama'a kun fahimta? Kuma yana gaya ma Allah ne. Kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa. Yace ina son yarinyan nan sama da yadda maza suke son mata. Duk inda kaga ana soyayya, duk yadda soyayyar ta yi zafi, ya ce nasu wasa ne akan son da nake ma yarinya. Sai ya ce fa'arattuha ala nafsiha, sai na so na kwanta da ita, na zina da ita, famtana at, sai ta ƙi. Yanzu wannan zafin soyayya ina dama ga abin da yake so. Ba ku gane misalin ba? Kun gane? Wato wannan zafin soyayya da kike yi da shi ba shi yake nuna aure ba ne, ba shi yake na son ki ba ne. Wataƙila sha'awarsa kawai yake so ya biya bukatarsa da ke, damuwansa ya taɓa jikinki, damuwansa ya biya bukatarsa da ke. Wannan mutumin ya ce ina son ta sama da yadda nake son kowa. A wata riwaya ya ce ina son ta sama da yadda maza suke son mata. Aurenta za ka ya ce sai na nemi in kwanta da ita sai ta ki. Ina kun ga irin soyayya. Hatta alammat biha sanatun min as-sinin. Yace ana nan wata shekara ta zo da zafi daga cikin shekaru. Faja'atni, sai ta zo neman taimako a gona. In ji shi ga halin da ta shiga na kakani kayi, tana so in taimake ta. Fa a'taituha 20 wa mi'ata dinar. Yace sai na bata dinari 120 ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, akan ta ban dama in yi zina da ita. Ina dai kun ga har yanzu abun yana nan. To ƙarshe da ya zo wajen zinan har ya samu daman, ta mai nasiha ta ce ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ya gyara. To amma waccar soyayya mai zafin soyayya ce? Wani zai kira ki ya tashe ki da asuba, duk kina bata lokacin ki. In gaskiya ne kawai ya fito ku yi maganan aure.